Alhamdulillah jama'a, ƙasar Rasha tana nan tana amfani da wannan hatsabibin makamin Oreshnik, wanda tana nan tana kai manya-manyan hare-hare a dukkan ɓangarori na Ukraine. Hakan ya biyo baya ne lokacin da Ukraine suka kai wani ƙazamin hari a ƙasar Russia, wanda suka yi mata ɓanna sosai, a daidai lokacin da ake yunƙurin a yi zaman sulhu tsakanin ƙasar Rasha da kuma ƙasar Ukraine a Turkiyya kenan. To bayan wannan ke ana cikin wannan zaman ne aka tsinci ƙasar Russia ta kai mugayen hare-hare a filayen jirgi kuma a sauran bare-bare na ƙasar Rasha, wanda kuma ta yi mata ɓanna sosai. Nan take fa Baba Putin, wato wanda baya barin takwana kuma baya barin ƙaƙƙautawa, a tun jiya da daddaren yake musu ruwan missile missile da kuma drone drone da kuma sauran makamai da yake amfani da su. Nan take aka ga ya fito da wannan missile nashi Oreshnik, wanda ana tunanin, wasu ma suna tunanin cewa nukiliya Antonin ne, wasu ma suna tunanin cewa bai kai nukiliyan ba. Amma dai a yanzu da aka ga ya ɗauko shi yana amfani da shi bayan mugayen hare-haren da yake kaiwa ta kowane ɓangare na Ukraine, bayan ya ɗauko shi yana amfani da shi a yanzu haka, ba shugaban ƙasar Ukraine ya fito ya tabbatar da duniya cewa ba fa wannan makamin ba ne yake wannan ɓannar. Yana tunanin cewa fa wani ƙaramin nukiliya ne aka harba a wasu yankuna na Ukraine. Amma dai su kansu sun tabbatar da cewa wannan makamin hatsabibin makami ne, kuma dukkan wasu abubuwa da suke tattare da shi na nukiliya ne, fasahar sama ta nukiliya ce, wanda a yanzu haka yana nan yana musu ruwan bama-bamai, kuma ya ce bai ma fara ɗaukan martani ba, a yanzu zai fara ɗaukan martani. Saboda haka ku yi wannan Baba Putin, duk da dai a kafirin amana ne, Ubangiji Allah ya bashi nasara, Allah ya ɗaura shi akan wannan ƙasa ta azzalumai wadda take ɗaurewa 'yan ta'addanmu na gida Najeriya da kuma 'yan ta'addan Falastin gindi da kuma ƙasar Yahudu da su da ƙasar Yahudu gabaki ɗaya. A yanzu dai Baba Putin yana nan yana mai da ƙazamman hali ta kowane ɓangare, musamman abin da suka girba, baya ma ji baya ma gani, baya ma ji baya ma gani, ta ko ta ina mai da harin yake, kuma a yanzu ya fara saboda.